Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau za ku kalli shiri na musamman, wato shiri na gidauniyar Badamasi Burji Foundation, wanda Alhaji Badamasi Burji Foundation gidauniya ce katafariya wacce ta gina makarantu, musamman ta gina wata babban makaranta, katafariyar makaranta a garin Burji, a garin Dogon Kawo. Wannan gari wato gari ne wanda ya amfana da makaranta ta firamare, inda yanzu haka akwai ɗalibai sama da 5,000 a wannan makaranta. Kuma katafaren su Alhaji Badamasi Burji ya gina musu ba guri wanda za su amfana da ilimin zamani da na Arabiya. Bayan haka kuma an yi musu uniform kyauta, an ba su littattafai kyauta, komai da komai a makarantar nan kyauta ne wanda Alhaji Badamasi Burji Foundation yake wato gudanarwa a wannan makaranta. Alhamdulillahi, kuma ga jami'a sukutun wanda yanzu haka aikin ta ya nisa, mun je mun ga yadda aiki ke tafiya. Alhamdulillahi, ga kuma abubuwa dai daban-daban, ga harkoki na koyar da sana'o'i wanda an yasa haka ma an gudanar da wasu kayayyaki wanda aka koyar da kuma kekunan ɗinki wanda za a raba wa mutane nan da wani lokaci, musamman mutanen kewayen wannan ƙauye za su amfana da wannan kayayyaki. Alhamdulillahi, ba tare ɓata lokaci ba za ku kalli wannan shiri na musamman wanda ni Haruna Akaraɗa zan gabatar muku. Ba ta ɓata lokaci ba, sai dai in ce a sha kallo lafiya.
Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Da fari sunan Allah ne farkon kasida.
Ilimi.
Ka yi agaji a gare mu Allah, ka ba mu shaida.
Wannan shiri shine shiri kashi na biyu wanda za ku kalla yanzu haka, sakamakon ziyarar da Alhaji Badamasi Burji Foundation ya sake kaiwa garin Burji, ganin ayyuka da ake gudana na gina katafariyar jami'a da kuma kula da waccan makaranta ta firamare mai ɗauke da ɗalibai sama da 5,000 yanzu haka, inda ake tuttuɗo su ana kawo su domin shigar da su wannan makaranta su sami ilimin zamani da na Arabiya. Wannan ne ta sa aka tattauna da mutane daban-daban a wannan gari. Wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta sun bayyana matuƙar jin daɗinsu da irin ƙoƙari na Alhaji Badamasi Burji Foundation da yake musu a wannan makaranta na ba su uniform da kayayyakin karatu a wannan makaranta. Sun yi basan barka da kuma cewa Alhaji Badamasi Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya kyautata baya. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da su a wannan guri, wato gari na Burji, da kuma farin cikinsu da suka nuna.
Dai suna da babban amfani ga dukkan ɗalibi mai zuwa makaranta. Domin ana zuwa ana ɗaukar karatun Arabic da na
To me za ka bayyana game da wannan makaranta?
Gaskiya ina farin ciki da wannan makaranta da aka gina wa mutanen Kimawa, saboda za ta taimaka wa mutanen Burji da ko'ina da sauran ƙauyuka.
Sunanka?
Sunana Usainu Adamu.
Me za ka bayyana game da wannan cigaba da Alhaji Badamasi Burji ya kawo?
Muna mai fatan alkhairi Alhaji Badamasi.
Da me kuma? Yayin fannin da kake sawa kyauta ake ɗinka muku ko siya kuke?
Kyauta ake ɗinka wannan.
To da komai da komai na makaranta kenan? Sunanka?
Sunana Hassan Adamu.
Mala Hassan, me za ka bayyana ga wannan makaranta da aka gina muku?
Gaskiya muna wa Alhaji Badamasi Burji fatan alkhairi, kuma da abin da ke nema Allah ya bashi, kuma Allah ya raba da iyayen lafiya.
To kuma me fatan ka ga wannan makaranta babba da ake gina muku a can?
Allah ya sa ita ce ci gaba.
In ka gama nan kana ƙoƙarin nan gaba ka shige ta?
Insha Allah.
To me kake fata a rayuwarka ka zama?
Ina so in zama malam.
Malam makaranta?
Insha Allah.
Sunana Zulaikha Abubakar.
Me za ki bayyana mana game da wannan makaranta da aka gina?
Gaskiya masha Allah, mun gode. Saboda wannan makaranta ta zame mana kamar jigon rayuwar mu. Kuma mun gode, mun gode.
Ga wane ne ya gina wannan makaranta ta ku?
Alhaji Badamasi Shu'aibu.
Na wannan gari kenan?
Burji.
To Allah saka da alkhairi. Ya sunanki?
Sunana Fatima Ibrahim.
Me za ki bayyana da godiya ga Alhaji Badamasi Burji da wannan alheri da ya na wannan gina wannan makaranta a wannan gari?
Wannan makaranta da Alhaji Badamasi ya gina, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri ga irin taimakon da yake wa al'umma game da abubuwan da ba mu sani ba, duk ana tunatar da mu abubuwa da dama, sai dai mu godiya.
To ya wajen uniform ko siya kuka ko kyauta ake dinka muku?
Uniform sai dai mu ce mun gode, komai sai dai a bamu.
Ya sunanki?
Sunana Zainab Ali.
Me za ki bayyana game da wannan abin da Alhaji Badamasi Burji ya kawo wannan gari na wannan makaranta?
Ina mishi fatan alheri, ina kuma mishi addu'a Allah ya bashi abin da yake so, kuma Allah ya ji kan iyayensa.
To gashi bayan wannan kuma yana gina muku jami'a a wannan gari, ya kuke jin daɗi ganin wato gari zai samu ci gaba?
Gaskiya muna jin daɗi saboda ci gaban da ya kawo mana da na ƙasa da mu da kuma mu kanmu da ya kawo mana, mun yi farin ciki kuma muna alfahari akan haka.
Nuna farin ciki bai tsaya ga iyakansu yaran ba, hatta iyayen yara da ke wannan gari sun bayyana ra'ayinsu da kuma jin daɗinsu a wannan wato taimako da Alhaji Badamasi Burji yake yi musu. Ba tare da bata lokaci ba za ku kalli yadda hira ta kasance da musamman iyayen yara suka bayyana lallai cewa an ceto 'ya'yansu daga duhun jahilci.
Sunana Garban Gali. Gali.
To gashi an zo garin nan an gina muku gagarumin aikin alkhairi, ya ka kalli wannan aiki a garin?
A mu ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Magana ta gaskiya. Mun gode, kuma abin da mu ce Allah ya ƙara saka masa da alheri bisa abubuwan da yake mana.
To daga lokacin da aka samu wannan gari, akwai wasu mutane ko 'yan siyasa da suka muku wani fafutuka ganin cewa an samu wannan ci gaba?
A gaskiya mu da 'yan siyasa da sauran jama'a ba taɓa samun wanda imana kamar wannan ba. Kwarai da gaskiya, kusa ba da haka ba abin za mu ce mu ce Allah saka masa da alheri.
Sidi Dahiru Gimawa.
To ba Sidi Dahiru, gahi mun zo garin Burji domin zagayawa ganin wasu aikace-aikace da Alhaji Badamasi Burji. A matsayin ku na 'yan wannan gari, a me za ku bayyana akan Badamasi Burji?
Gaskiya muna farin ciki alhalin saboda wannan makaranta da ya mana, muna karuwa da ita, ƙanana da yara manya da kuma ma cikin mu ma muna fama, muna ƙoƙari a ciki, muna duba yara, muna komai aikin makaranta muna yi, muna jin daɗi. Yara koyaushe in ya zo ana farin ciki, ana ihu, ana ga Alhaji ne ya zo, ga Alhaji ya zo. Saboda haka muna farin ciki, Allah ya daɗa ƙara mana haske, ya ƙara mai haske da ya daɗa riƙe mu, ya riƙe iyalanmu da iko da ƴaƴanmu.
To ya suna? To me za ki bayyana ga wannan makaranta da aka gina ta 'ya'yanku da kuma ku?
Ba abin da zan ce sai dai godiya, sai dai in ce Ubangijinmu Allahu Allah ya saka Alhaji Badamasi da alheri. Allah ya tsare shi daga dukkanin sharrin masheranta. Wannan makaranta mun ƙaru da ita, da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya da mazajenmu. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To me za ki bayyana wani abun alheri da Alhaji Badamasi Burji?
Alhaji Badamasi, alherin mu da shi sai godiya. Mun gode, mun gode, Allah ya ji kan mahaifan mu gaba ɗaya. Allah ya ji kan mu, abin da yake nema Ubangiji Allah ya mishi tukuici da gidan gobe.
To suna?
Suna na Walmusana.
To me za ku bayyana ga wannan?
Dan Ladi a Gimawa.
To me za ku bayyana Alhaji Badamasi Burji?
Bayyana Alhaji Badamasi Shaibu Burji Dogon Kawo. Ubangiji Allah ya ji kan Aibu. Allah ya ji kan Habiba. Ubangiji Allah ya sa gama da duniya salamun kaulin. Ya albarkace mai albarkaci Gimawa gaba da bayan ta, mun gode, mun gode, Allah shi mishi albarka, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah bai raba shi da mikiya, Allah bai raba shi da magauta. Allah Ubangiji ya sa zuri'a abin da imani, Allah ya sa zuri'a mata nan ka. Mun gode, mun gode, wannan makaranta mun kare da ita, mun kare Alhaji Badamasi Shaibu Burji Dogon Kawo, ni ce Wuluma ta Dan Ladi a Gimawa.
To
Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka mai da dubin alheri, Allah ya saka.
Allah barakatuhu. Suna na Barira Shamaweli.
To gashi an gina muku makaranta a wannan gari ko kuma makotan garin ku da kuka zo, ya kika kalli wani abun alheri da Alhaji Badamasi?
Gaskiya abin da Alhaji Badamasi ya mana, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode, sakamakon ya mana abubuwa wanda ba za ma su irgu ba. Allah ya saka da alkhairi. Ya buɗe mana makaranta ta matan aure, muna karuwa da ilimi da dama. Duk da haka bai bamu ba, ina kawo mana abubuwa da mu da iyayenmu. Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri a matsayin ki na yaya.
Ziyara Alhaji Badamasi Burji bata tsaya iya nan ba, inda ya zagaya zuwa cikin gari domin gaisawa da 'yan uwa da abokan arziki. Idan inda ka duba mutane ke zuwa ki tare shi domin a gaisa da shi, domin ya yi musu abin alkhairi. Abin alkhairi kuwa shine shayar da 'ya'yansu ilimin karatun zamani da na Arabiya.
Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Kayan koyar da sana'o'i kuwa ba a ba Alhaji Badamasi Burji Foundation a baya ba. Wannan foundation ya bunƙasa, ya tumbatsa wajen ganin cewa ya gudanar da aikace-aikace, musamman ko da sana'o'in hannu a wannan gari na Burji, domin tallafawa tsofaffi da yara da ma matasan da ke wannan gari su dogara da kansu domin gudanar da sana'o'i iri-iri, irin su man shafawa, irin su turare, irin su man wankin mota da ake kai da dai sauransu. Kai ba a nan kaɗai ya tsaya ba, za ku ga kekunan ɗinki ga sanan tari-tari wanda aka siyo domin za a raba wa al'ummar wannan gari domin su amfana da su da 'ya'yansu. Su ma 'ya'ya a gurin Alhaji Badamasi Burji Foundation sun bayyana matuƙar jin daɗin su da irin wannan tallafi da mahaifinsu ke yi wa al'umma a ƙaramar hukumar Doguwa a garin Burji. Sun ce wannan tallafi ne wanda yake taimaka musu na ƙara musu ƙwarin gwiwa ganin cewa su ma nan gaba za su yi ma abin da ya fi nashi, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya bayyana matuƙar jin daɗinsa da irin tallafin da mahaifinsa yake yi. Ga kaɗan daga cikin bayanin da ya shaida mana a lokacin da muka tattauna.
Ana Abubakar Badamasi Burji.
To me abin nan ɗinka, mahaifinka ne?
Mahaifina ne. Kuma a taƙaice ni ne na huɗu a 'ya'yansa, a maza kuma ni ne na biyu a 'ya'yansa.
To ya ka ji wannan aiki da mahaifinku yake a wannan gari, domin gari ne wanda ya taso asalinsa domin taimaka wannan gari?
To na farko dai wannan abu ne wanda irin farin cikin da kake ba zai misalta ba. Dalili shine wannan abin da yake yi ba shi yake yi wa kanshi ba, yana yi wa bayansa ne, a baya zai mora a nan gaba kenan. Dama Allah ya ce ka so naka duniya ta ƙi shi. Sannan kuma abin da kai shuka shi za ka girba. Abin nan da ya yi a duniya a lahira zai girba. Dan a duk duniyan nan yanzu babu wani mahaluki da zai iya biyan shi.
To wane irin koyi za ku yi ga irin wannan halayya tasa ta aiki na alkhairi da tare da jama'a, baya rabuwa da mutane da gida da kuɗi inda ya fita?
To alhamdulillah, ko yanzu dai masha Allah ni na san muna koyi da shi 100%. Zamantakewanmu da jama'a yau idan za ka lissafa gaba ɗaya iyalan shi babu wanda za ka ji an ce yau ga abokin faɗan shi. Sannan kuma masha Allahu Allah ya haɗa kanmu 100%. Ubangiji Allah ya dafa mana baki ɗaya, Allah ya sa mu fi haka, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin abin da ya fi nashi. Although dai zuciya ba ta da ƙashi, amma Allah Ubangiji ya sa mu yi wanda ya fi nashi.
Godiya muke.
Sunana Fahad Badamasi Burji.
To a kai dan uwa ne a gare shi?
A ɗa ne gare shi.
Ɗa ne a gare shi. To ya kaji wannan aiki da wannan mahaifi naka yake gudanarwa a wannan gari?
Eh to alhamdulillah, ai abun alfahari a ce yau mahaifinka dai shi yake taimakawa mutane. Kowa dai ganka zai dinga kallon ka da wani image ɗin na wannan kyautata da mahaifinka yake. Ko haka at least ya kamata ka Allah godiya kai ma. Dan ma sai mu addu'a Ubangiji Allah ya ba mu dama da wadatar zuciya irin yadda ya masa.
To wani farin ciki za ka nuna ko kuma kira ga 'yan uwanka wanda yake tare mahaifinku tare ku koyi da irin halayya irin tasa?
Eh to sai dai mu ta addu'a Ubangiji Allah ya ba mu iko wadda ko bayan ransa za mu wannan makaranta da ya assasa kuma mu dage mu ci gaba mu ga cewa ta wuce abin da take a yanzu. Insha Allah kuma insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu da iya abin da muke da shi.
Al-ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi biyo ilimi.
Shi kuwa Alhaji Ali Burji yaya ne ga wajen wato wannan jarumi gogagge kuma wanda yake ƙoƙari da dukiyarsa ganin cewa ya tallafa al'ummar wato wannan yanki nasa. Alhaji Badamasi Burji, Alhaji Ali Burji ya bayyana matuƙar farin cikinsa da irin wannan taimako da ɗan uwansa yake yi, kuma abu ne da ba zai misaltu ba wannan farin ciki. Shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a lokacin da muka samu zantawa da shi a wannan makaranta. Ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da ya bayyana inda za ku ji daga gare shi.
Wadda ko a yau Allah ya ɗaure na, Allah ya biya mu buƙata ta akan ɗan uwana. Allah ya sani na more ɗan uwa, na more ɗan uwa, na more ɗan uwa. Kuma ina fata 'yan boko kamar yadda Allah ya ba wannan yaro ikon in zai yi abu ba shi ya shawarci matarsa ba, in zai yi abu ba shi ya shawarci abokansa ba, yakan yi tsakaninsa da Allah kuma yakan yi shawarce ni. Domin idan ɗan boko ya amsa ɗan boko, Da ɗan uwa sahihi gara matar ɗan uwansa, sai ita duk abin da za su ga dama za su iya juya shi tare da matansa.
To ya ka kalli wani aikace aikace da yake?
To wannan aikace aikace, bawan Allah, ai da ni aka sa waccan makaranta da ka gani da wannan, sai da na kuka da hawaye na, na ce da ana ba da kyautata da na ba da ita. Gori an mun gori, ni a siyasance na kawo aiki amma ba ni da abin da zai tafiyar. Amma yau dan uwana ya biya mun buƙata. Yau bayan makarantar nan da hannuna ya ban uniform 4,000 haka muka ɗinka iyaka na yara, ga kuma yanzu ya kawo sama da 5,000 wanda nan gaba za a sake ɗinkawa. Ga aikace aikace na alkhairi. Kuma abin da ya ƙara bani wani sha'awa, wannan uniform da aka kawo sai ya rage saura bandir huɗu. Bandir huɗu nan sai na ce masa, ka je kar ka gayawa Badamasi, kai mai yadi, ka kawo min bandir hudun nan, ka je ka sarrafa su su zama turaman atamfa. Da ta yi sai ya kawo min guda 100. Da na ta yi ban gaya Badamasi ba, na bi duk wata mace mai ta kaba aka bata, sai i zama kamar kaɗan aka yi abun. Sai na ƙara gaya masa, na ce kai, wannan abu fa da ka kawo guda 100 nan sai an ambaci uwarmu, an ambaci babanmu, har kakanmu. Saboda haka a ƙaro, isa ki ƙaro 110. Yanzu isa ki kawo 300 da wani abu. Yanzu kaf ɗin nan gashi, jubi irin kai yadda ka ga yau matasanmu suna samun aikin yi. Fatanmu duk mutanen da suke cewa Badamasi shiga siyasa, shiga siyasa, ban goyon baya. Saboda siyasa yau idan kana da hali na kirki, jama'a su suke zuwa su asassaka ka, su lalata ka. Wani da roƙon Allah ma sai ya gafalar da zuciyarka inda kake da niyyar kai alkhairi ba kai ba.
To daga ƙarshe, wani kira kake da masu dama irin su halaya?
Wallahi duk wani mai dama, duk wani mai dama a Najeriya, in dai ya tabbata mai dama, da wanda yake da abin aljihunsa da wanda yake dan boko ne, ya taimaki ƙauyensu kamar yadda wannan yaro ya taimake mu.
To godiya muke.
Yawwa.
Isa Bellaja ɗaya ne daga cikin aminan Alhaji Badamasi Burji Foundation wanda idansu ya gane musu yadda ayyuka ke gudana a wannan gari, ya bayyana mana matuƙar jin daɗinsa da kuma irin ƙoƙari irin na Alhaji Badamasi Burji Foundation.
A kun kewaya, ya ka kalli yadda aiki yake gudana?
Eh to, aini na wuce kallon aiki, saboda da ni aka fara har yanzu kuma da aka je irin wannan matsayi da ni ake ciki. A gaskiyar lamari, wanda ya wannan aikin, hakika a arewa ban taɓa sanin wani mutum irin Badamasi Burji Foundation ba, don ban taɓa ganin mutumin da ya fitar da kuɗinsa. Kalli ɗan adam da yake son kuɗi kamar naman jikinsa, kalli ɗan adam da yake neman kuɗi ira mutuwa. Duk mutuwar da ake akan kuɗi ake mutuwa, amma mutum ya samu kuɗin ya ce shi bauta al'umma zai yi. Bauta al'umma ɗin nan mata da yara da dattijai da mutane da saya mutane abubuwa. Ban taɓa sanin wani mutum irin Badamasi ba, don ba wannan makaranta kaɗai ce abin da Badamasi zai burge ka ba. Duk na jikin Badamasi sun ƙaru da Badamasi, daga wanda ya sayo gida, sai wanda ya sayo mota, sai wanda ya sayo kayan aiki, sai abubuwa masu yawan gaske. Bai damu da ya baka ba, shine farin cikinsa.
Wannan ziyarar gani da ido dai ta haɗa da ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai a jihar Kano, kuma wanda aka fi sani da Shaba. Shi ma ya bayyana matuƙar jin daɗinsa domin idansa ya je ya gane masa wannan abin alkhairi da Alhaji Badamasi Burji Foundation yake aiwatarwa a wannan gari na Burji a garin Dogon Kawo.
Da farko dai Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Hakika wannan rana ce mai cike da tarihi, ba ma a wurin su al'umma wannan gari na Burji ba, ko kuma ce Dogo ga baki ɗaya. A wuri na a nan matsayi na jarumin fina-finan Hausa ko kuma wanda yake fito a kafar talabijin, wato shine na farko da na taba ganin wannan mutum ba ɗan siyasa ba, ba yana samun kuɗin shi daga wani wuri ba, shi ya san irin sana'ar da yake shi a kasuwancinsa, amma ya zo wannan gari ko kuma ce wannan ƙauye yana binne kuɗi a ƙasa. Menene binne kuɗi? Irin da irin ayyukan da na gani na gina makarantu na nursery school, makarantu na wato primary school, har ma da makarantu na secondary school. Sannan na ga irin abubuwa na empowerment, ma'ana tallafawa mata a harkokin sana'a. Na ga kekunan ɗinki da ido na sama da 200 a ƙar sababbi. Na ga uniform, na ga man shafawa, na ga shampoo, na ga kai dukkanin wani abu da kasancewar al'umma suna ta'ammali da shi a al'amarin yau da gobe, ana nan ana yin shi a wannan wuri. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda yana da buƙatar wasu masu arziki kamar shi su kwaikwayo da irin wannan abun yake.
To ganin cewar akwai mutane wanda Allah ya ba su dama, musamman 'yan siyasa, su zo su ce za su yi kaza, za su yi kaza, ƙarshe ba abin da suka yi. Kuma gashi wasu da su ba kowa, su ba 'yan siyasa ba, ma takara suke so za su yi ba, amma suna ta wannan ƙoƙari a inda suka fito. Ya ka ga wannan?
To kaga wannan 'yar manuniya ce da cewar shi Alhaji Badamasi Burji mutum ne da ya zama zakaran gwajin dafi a wurin al'ummarsa, al'ummar Kano, Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Abin alfahari ne mu a wurinmu da Bahaushe ne ɗan uwanmu yake yin wannan abu. Kuma babban wani abin ci gaba ma da zan faɗa shine, ka duba bayan duk waɗannan makarantu da abubuwan empowerment ɗin nan, har fili yanzu aka kai ni aka nuna min cewa wannan university, jami'a guda za a yi a wannan wuri. To ai kaga wani ƙarshen magana kenan. Ai karkan shi kenan.
Nasa kauli ilimi. Talabul ilmu faridatun ala kulli muslim. Har ma ya ce walau bisin, ko da ƙasar Sin. Mu je mu neme shi, za mu same shi. Sai gashi yau mu har a gida mun ka same shi.
Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Sannan ma'aikin Allah ya ƙara yin ƙauli.
Ilimi.
Addibu auladakum ala salasa kisalin.
Ilimi.
Ku koyar da su soyayya.
A sunana Badamasi Burji.
Gashi mutane da dama sun fita albarkacin bakin su na shi maka albarka a wannan aiki da ake a wannan gari na Burji, kuma ka kewayo ka ga yadda aiki yake gudana, domin wannan aiki na alkhairi ne. Me za ka bayyana wa al'umma?
Eh to, shine kawai ina fatan duk wanda ya samu dama irin tawa ya yi iya ƙoƙarinsa ya tabbatar inda ya fito ko yankin da ya fito ko unguwar da yake, no matter how little it is, duk ƙanƙantarsa, ya ƙoƙari shi ma ya kwatanta. Shine abin da zan nemi al'umma su yi, saboda idan ana hakan, ni na yi yanzu misali kamar wannan makarantar muke ciki, yara sun kai 4,000. Ga kamar yadda ka je ka ga uniform ɗinsu, bayan saboda sun yawa dole aka ƙirƙiri waccan, aka sake fitar da wasu azuzuwan wanda za su sake komawa. To kaga idan yanzu ni da ni a yankin mu haka, na tabbatar kowace ba wani yanki da Allah bai wa wani ɗan adam baiwa ba wanda zai iya taimaka mutanensa. So in kamar yadda na ɗauka ɗin nan, sai can wani constituency shi ma ne ya ɗauka, can ma wani ya ɗauka, to ina ganin na tabbatar maka al'umma insha Allahu za su samu ilimi kuma za su samu wadata. Ina ganin hakan zai haifar da ƙarin zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya. To godiya nake.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na gidauniyar Badamasi Burji Foundation, wato a Alhaji Badamasi Burji Foundation, a madadin wanda suka tallafa mana wannan shiri ya kammala, da shi wato ɗan kyamara namu Alhaji Nafi'u da kuma Alhaji Babandi wanda shine ɗan rahoton mu wanda ya ɗauko mana wannan shirye-shirye, da kuma da babban edita namu Ali Mansur wanda ya tsara mana wannan abubuwa suka gudana suka tafi daidai. Sai ni Haruna Akarada wanda na shirya na gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.